Maryama ta kasance kyakkyawar mace ce ƙwarai da gaske, kuma ta kasance ‘ya ɗaya tilo ne ga wani attajiri mai tarin biliyoyin kuɗi. Ta kasance Maryama yarinya ce mai natsuwa, ga ta da gudun abin duniya, wacce ba ka gane cewa ma daga gidan masu kuɗi ta fito. Maryama ta fito ta shirya tsaf domin zuwa ofishin mahaifinta. A hanyarta na zuwa ofishin mahaifinta ne daidai lokacin idonta ya sauka a kan wani gini da ake rushewa. Wani matashi yana tsaye gefen ginin yana rusa kuka cike da baƙin ciki. Zuciyarta ta sosu sosai, tana tunanin duk yadda aka yi wannan matashi damuwar shi yana da alaƙa da wannan gini da ake rushewa. Ta isa ofishin mahaifinta, amma tunaninta ya kasa manta hoton wannan matashi da ta gani yana kuka, saboda haka Maryama ta dawo gurin rushewan ginin. A can nesa ta ga matashin, amma yanzu yana tsaye ne bakin wata babbar gada kamar zai yi tsalle cikin ruwa da yake gudu sosai a ƙasa. Zuciyar Maryama ta buga da ƙarfi lokacin da ta gan shi a wannan bakin ruwan yana kallon ruwan da yake gudu da ƙarfi. Ba tare da wani jinkiri ba ta ruga da gudu zuwa gurinsa, ta riƙo hannunsa ta ce masa, "Kada ka kashe kanka." Matashin ya kalle ta idonsa daf da hawaye ya ce, "Babu abin da ya rage min a rayuwa, komai da komai da nake mafarki yanzu ba ni da shi. Wannan ginin da nake buri a kai ga shi ita ma an rusa min, gaba ɗaya rayuwata ta lalace, ba ni da wani mafita yanzu in bayan in kashe kan nawa." Shi dai matashin ya tsaya yana kallon Maryama, tausayinsa ya hango a cikin idanunta. Nan take sai ya fasa wannan yunƙuri na kashe kansa, ya ja baya. Jikinsa yana karkarwa, yana ƙara gode wa Maryama da ta ceci rayuwarsa. Wannan matashi da yake ƙoƙarin kashe kansa sunan shi Kabiru. Ya fara ba Maryama labarin rayuwarsa. Ginin da aka rushe kuwa shi ne abin da ya dogara da shi a rayuwarsa gaba ɗaya. Wata ƙaramar ofishi na fasaha da ya taɓa ginawa tun daga tushe. Rikicin wannan ofishin na son mallakan wurin da ya hana shi ya ja wannan abun har aka zo aka rusa masa wurin. Maryama ta kasa kunne tana sauraron su cikin natsuwa. Ta kasa gasgata irin wahalan da ya sha, ta kuma yanke shawarar taimaka masa. Ta kai Kabiru gaban mahaifinta ta gabatar da shi, wanda ya amince ya ba shi taimako. Kabiru ya ji daɗi sosai, ya kasa gasgata cewa sabon littafin rayuwar jin daɗi ya buɗe masa. Aikin fasaharsa kuwa shi ya ci gaba da yi. Bayan ɗan lokaci masu saka hannun jari suka fara tururuwa a wannan sana'a tashi. Kabiru bai taɓa tsammanin cewa rayuwarsa za ta sauya daga yunƙurin kashe kansa a bakin gada zuwa shugaban manyan ma'aikata ba. Sai ga shi yanzu ya zama shi ne a gefen Maryam, komai da komai tare suke yin sa. A cikin wannan yanayi Kabiru ya fara jin wani abu a zuciyarsa game da Maryam, suna yawan zama su yi hira tare, har soyayya ta shiga tsakaninsu. Wata rana sun fito daga ofis za su tafi gida, sai wata kyakkyawar budurwa ta nufo su, sunanta Halima. Kayan jikinta na alfarma masu tsada, da ganinta ka san cewa akwai wadata a tattare da ita. Ta miƙa ma Kabiru hannu ta ce masa, "Ni sunana Halima." Kabiru sai ya shiru bai miƙa mata hannun ba. Sai ya ce, "Na taɓa ganin ki ne?" Sai ta ce mishi, "A'a, za dai ka sani nan ba da jimawa ba. Amma ina jin labarin ayyukanka, kana da ƙwazo sosai. Zan so ka zo ka shigar da hannun jarinka a cikin kamfanina." Nan dai bai ce mata komai ba, ya amshi lambanta. Halima ta yi biris kamar ba ta ga Maryam kusa da Kabiru ba. Maryam kuwa wacce take tsaye a gefensa, zuciyarta ta yi baƙin ƙirin, ba ta jin daɗi saboda irin rainin wayo da Halima ta zo da shi da kuma cin mutunci. Amma ta danne zuciyarta kada ta yi wani hayaniya a bainar jama'a. Sun nufo mota za su tafi gida, Kabiru ya lura da cewa Maryama ta koma shiru-shiru. Ya kama hannunta yake tambayanta, "Lafiya kuwa Maryama?" Ta ɗan yi yaƙe ta ce mishi, "Babu komai, lafiya ƙalau." Bayan wasu makonni, Halima ta zama tamkar inuwarsu, duk inda za su tafi sai ta bayyana. Ofishin Kabiru Tana zuwa, tana aika masa da kyaututtuka masu tsada, tana gayyatarsa wajen cin abinci, kuma tana gayyatarsa duk wani taro na kasuwanci da za a yi da manyan mutane. Hakan ya damu Maryama sosai. Wata rana suna cin abinci da Kabiru, sai take ce masa, Halima ta kasance ko'ina a duk inda muke. Tana kiranka kuma tana zuwa ofis ɗinka ba tare da sanarwa ba. Wallahi bana jin daɗin wannan abun. Kabiru ya ajiye cokalin da yake cin abinci ya kama hannun Maryama ya ce, Maryama, ki natsu. Halima harkar kasuwanci ce kawai a tsakaninmu. Tana taimakawa wajen kawo manya-manya ma'aikata da kuma 'yan kasuwanni. Yana kawo ci gaba a wannan kamfanin. Maryama ta yi shiru, amma cikin zuciyarta tana jin cewa akwai wani abun da Halima take ɓoyewa. Ana cikin wannan yanayin Kabiru ya yi ma Maryama maganar aure a ranar birthday ɗin haihuwanta. Ai kuwa wannan abu ya ba Maryama mamaki sosai, ta yi farin ciki da kuma mamaki. Tana kallon wannan zoben cikin farin ciki, wayanta ya yi ƙara. Nan take ta ɗaga wannan kira da aka yi mata. Cikin wayar aka ce mata, mun kama iyayenki. Idan kina son iyayenki su dawo gida a raye, ki kawo miliyan 200 cikin awanni 72. Sannan kada ki gaya wa 'yan sanda, in ba haka ba za mu kashe su gaba ɗaya. Duniya kuwa ta tsaya wa Maryama cak, ta yi iya yinta ƙoƙarin samun wannan kuɗi. Ta bi dukkan umarnin da suka faɗa mata, amma bayan ta biya su ba su sake kiranta ba. An yi haka cikin 'yan kwanaki kawai sai ga kiranta suka ce mata, ki je wuri kaza za ki samu iyayenki a wurin. Maryama da gudun tsiya ta isa zuwa wajen inda aka yi mata kwatancen za ta ga iyayenta. Amma tana isa ta tarar da gawan iyayenta cikin sanyi da kukanta ya cika sararin wurin a wannan tsohuwar masana'anta da aka ce za ta ga iyayenta. Zuciyarta ta karye, ta ji kamar an huda mata ƙirji. Bayan jana'izar iyayenta, 'yan uwanta suka fito suka gabatar da takardu suna cewa mahaifinta bai bar wasiya ba, suka ƙwace dukiyarsa baki ɗaya, suka bar Maryama babu komai. Daga ita sai gidan da take zaune. Wani daga cikin wannan 'yan uwa ya ce mata, ke mace ce irinki ba ki da gadon komai, ki yi godiya ma mun bar miki kayan jikinki. Ita kuwa Maryama ta kalli waɗanda suke da kirki lokacin da iyayenta suke raye, su ne yanzu suke juya mata baya. Ta bar gidan mahaifinta idonta cike da hawaye. Ta nufi gidan Kabiru ta ƙwanƙwasa masa ƙofa. Yana buɗe wannan ƙofa sai ya rungume ta yana cewa, kin san koyaushe nan gidanki ne, kina da damar zuwa a duk lokacin da kika ga dama. Maryama ta sake maƙale shi tana kuka. Ba kukan wani abu Maryama ke yi ba sai kukan rashin iyayenta da kuma cewa yanzu ba ta da wani galihu. Watanni suka wuce, sai dai a hankali Kabiru ya fara ɗaukar Maryama a matsayin nauyi. Bai sake ambato maganar shirin aurensu ba, kuma duk lokacin da ta kawo masa magana akan aure sai ransa ya ɓaci. Soyayyen da yake da Maryama ya fara shuɗewa kowace rana, sai dai saɓanin da yake shiga tsakaninsu. Kabiru ya fara yin nesa-nesa da ita. Ƙwarin gwiwar da yake bata a yanzu babu, sun koma tamkar baƙi a tsakaninsu. Ana cikin haka Maryaman ta zauna tana tunani tana cewa, wannan mutumin shi ya yi min alƙawarin kasancewa a gefena duk rintsi duk wahala. Duk abin da ya same ni ba zai guje ni ba ko kuma ya hantare ni. Amma ga shi tun kamin a kai ko'ina yana ɗauka na a matsayin nauyi. Babu wani abun da ke shiga tsakaninmu in ban da zagi da kuma hantara. Nan dai ta kawar da wannan tunani ta ce, to, ƙila yanayin aiki ne, bari in yi masa uzuri. Maryama ta fahimci cewa akwai wani abu ba daidai ba da yake faruwa tsakanin Kabiru da kuma Halima. Ta zama tamkar inuwansu fiye da da, amma yanzu ta fi ma bayyana a rayuwansu. Maryama ta yanke shawarar yin magana da Kabiru akan wannan lamari. Ta zauna tana jiransa ya dawo daga aiki, amma dare ya yi sosai bai dawo gida ba. Maryama ta kira shi ya fi sau da dama, shi ma bai ɗaga wayan ba. Ta kwana cikin fargaba da addu'ar Allah sa ba wani abu ba ne ya same shi, musamman yadda masifu ke ta riskansu kala-kala. Da safe Kabiru ya dawo gida, babu wata bayani kan cewa ga inda ya je ko kuma me ya faru. Maryam ta tsare shi ta tambaye cikin damuwa. Cikin fusata kuwa ya ce mata, ni ne namiji, saboda me zaki tambaya na ina na je?
Kada ki ƙara ƙalubalantar cewa ina na tafi ko me nake yi. Babu ruwanki, ki yi harkan gaban. Maryama ta tsaya cak tana kallon sa cikin razana da kuma mamaki. Ba ta taɓa tsammanin irin wannan maganar daga gare sa ba. Zuciyarta ta karye tana jin muryarsa yana maimaituwa a cikin kunnenta akan wannan magana da ya gaya mata. Kwanakin da suka biyo baya sun kasance kwanaki mafi muni a gare ta. Ba ta samun abinci ga Kabiru, ya daina kawo mata komai, baya kula da ita, yakan ci abinci kafin ya dawo gida, bai damu da ko ta ci ko bata ci ba. Haka nan take kwana da yunwa. Tashin hankali da kuma tazara tsakaninsu ya ƙara ninkuwa. Maryam ta fara jin ta zama tamkar baƙuwa a cikin gidan. Gidan da take samun tsaro da kuma soyayya, amma yanzu babu shi. Cikin wata yammaci, yayin da ake ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, Maryamu ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa da ƙarfi kamar za a ɓalla ƙofa. Ta tashi ta je ta buɗe wannan ƙofa, ba ta ga kowa ba face Halima tsaye cikin matsiyatan kaya ta zo gidan. Ta ce mata, "Kabiru ne ya gayyace ni, za ki iya bani hanya in wuce?" Zuciyar Maryam na mata zafi, amma haka ta bi Halima hanya ta wuce. Ta je ta samu Kabiru a falo inda yake zaune yana shan giya cikin kofi. "Kabiru, wannan me take a nan?" Maryamu ta tambaya. Kabiru ya ajiye kofin da yake shan giya, ya kalli Maryama cike da fushi ya ce mata, "Tana nan ne saboda na gayyace ta. Halima mace ce da ba za ki taɓa zama irin ta ba. Za ta zauna a nan tare da ni, kuma ina so ki tattara kayanki yanzu marasa daraja ki bar min gidana." Halima ta yi murmushi tana zaunawa kusa da Kabiru, tana shigewa cikin jikinsa akan kujera. Ruwan sama ke dukan tagogin ɗakin da Maryama take, tana ƙoƙarin haɗa kayanta. Tana kuma ƙoƙarin riƙe hawayenta saboda ta tuna da iyayenta. Ta kuma tuna yadda ta tsaya tare da shi lokacin da ba shi da komai, ba shi da mai taimakonta. Ta kai shi wurin mahaifinta ya mayar da shi mutum. Amma yanzu ya yi amfani da alaƙarsa da ta taimaka masa, yanzu yana wulaƙanta ta, gashi ba ta da kowa a yau. Kabiru ya yi wata irin dariya ya ce, "Ki ce wa ubanki ya yi amfani da alaƙarsa da ƙarfin ikonsa ya dawo da rai. Idan da gaske yana da ƙarfin iko kamar yadda kike faɗa, da mai ƙarfi ne ai da bai mutu ba, don haka ki bar wannan maganan banzan ki zo ki bar min gidana." Ita kuwa ta tsaya cak idonta cike da hawaye, ta kasa gaskata cewa Kabiru yana korarta saboda wata mace. Ta tsaya na ɗan lokaci tana kallon Kabiru da Halima wanda a yanzu suke sumbatar juna a gabanta. Ta ce, "Yanzu Kabiru ne ya zaɓi Halima a kaina." Kabiru ya ce da ita cikin sanyi, kalmomin sun yi mata ciwo. Ya ce mata, "Ba tare da mahaifinki ba ke ba komai ba ce, kin zama nauyi a gare ni. Me zan yi da mace wacce take dogaro da ni akan komai? Hatta pad ba kya iya siya, balle ki kawo wani abu mai amfani a rayuwata." Ya ture ta ya fitar da ita cikin wannan ruwan sama. Tana roƙonsa ta ce, "Kabiru, don Allah kar ka yi min haka. Babu inda zan je, don Allah ka yafe ni." Tana kuka tana roƙonsa, amma ya yi biris da ita. Ya kora ta ƙarƙashin ruwan sama, ƙarshe ma ya rufe ƙofa. Halima kuwa ta tsaya tana ta kwasan dariya, tana jin daɗin yadda Kabiru ya ƙasƙantar da Maryam. Ruwan sama ya jiƙe Maryam daga sama har ƙasa, hatta jakanta sai da ya jiƙa mata. Dama jaka ɗaya kawai ta ɗauka. Ta kalli ƙofa tana addu'ar ina ma Kabiru zai fito ya rungume ta a cikin wannan ruwa, ya canza wannan ƙaddara tasu. Tana tafiya cikin wannan ruwa tana magana, ta ce, "Da a ce kuna nan baba." Ta furta hakan cikin kuka. Da gari ya waye, mai gadin wani gidan maƙwabta da ke kusa da na Kabiru ya ga Maryam, ya ce mata ta ƙaraso ta shigo ƙaramin ɗakinsa don gujewa sanyi. Maryam ba ta yi wata-wata ba, ta yi sauri ta shige ƙaramin ɗakin mai gadi wanda ruwan sama ya gama jiƙe katifarsa a ƙasa. Wannan mai gadin mutumin kirki ne. Ya ce mata, "Madam, ogana ya tafi waje ƙasashen waje, ba zai dawo da wuri ba. Za ki iya shiga cikin gidansa ki zauna kamun su dawo." Maryamu ta zauna a kusurwan ɗakin tana kuka tana godiya. Mutumin ya ba ta abinci da sauran muhimman abubuwa. Ta kasa gaskata cewa Kabiru zai iya mata wannan mummunan abin da ya yi mata bayan duk taimakon da ta yi masa a baya. A gefe kuwa, Kabiru ya zaɓi Halima ne saboda arzikinta. Halima yarinya ce da aka ce 'yar minista ce, kuma Kabiru yana amfani da alaƙar su ne saboda samun tallafin kuɗaɗe. Domin sabuwar manhajarsa bayan mutuwar mahaifin Maryama, harkokinsa sun yi ƙasa, shi yasa ya nemi mafita. Wata safiya Kabiru ya fito, kawai sai ya ga Maryama da mai gadi suna ta murmushi suna hiransu. Nan take fuskan Kabiru ya canza cikin fushi mai ban tsoro ya ƙaraso inda Maryam take. Ya ce da ita, "Maryama, duba kanki daga cikin mutanen wannan wuri. Wannan mai gadin mara daraja kika zaɓa ki zauna tare da shi, kina jin kunyar kanki kuwa?" Maryama ta tsaya cak cikin murmushi da ƙarfin hali ta kalli Kabiru ta ce, "Wannan da kake ganin shi kamar mai gadin, to ya fiye min kai. Ya fiye min kai daraja saboda shi bai ƙyamace ni ba. Ya taimake ni a lokacin nake buƙatar taimako. Ya fi ka zuciya mai kyau." Kabiru ya tsaya cak ya saki baki yana kallon ta cikin mamaki. Ta ƙara da cewa, "Ka jefa ni waje kamar wata shara, ka ƙasƙantar da ni a cikin ruwan sama, ka yi dariya lokacin nake roƙonka nake buƙatar taimakonka." Kabiru ya ƙara ɗaure fuskansa saboda kunya. Maryam ta ƙarasa da cewa, "Ka rasa ni Kabiru, ba saboda Halima ba, saboda kuɗi ba. Ka kasa ganin darajata?" Daidai wannan lokacin Halima ta fito cikin fushi tana tambayar me ke faruwa a nan. Ta yi magana cikin ɗaga murya da ɗacin rai. Maryama ta yi murmushi cikin nutsuwa. Ta ce, "Ki daina wannan wasan Halima, ya isa haka." Halima ta matsa kusa da Maryam ta miƙa mata hannu. Ta ce da ita, "Abin farin ciki ne yin aiki tare da ke," ta ce sannan ta kalli Kabiru cikin idanu. "Kana da matuƙar wauta kuma ka rasa wannan matar a rayuwanka." Mamaki ya ƙara kashe Kabiru, ya kalli Halima cikin rikicewa ya ce, "Kin ce me? Kina aiki da ita? Aikin mene?" Halima ta ɗaga gira ta kalli Kabiru ta ce masa, "Eh, aiki kuwa, duk wata magana, kowace dariya, kowane saƙo cikin wasan gwaji ne. Mahaifin Maryamu ya ɗauke ni aiki ne domin tabbatar da cewa kana son ta da gaskiya ko kuma kawai kuɗinsa kake buƙata. Sai dai kash, wasan ya kusa zuwa ƙarshe kuma an ƙwala ka da ƙasa." Maryam ta tsaya da ƙafafunta, idonta cike da hawaye. Ta ce ma Kabiru, "Mahaifina ya ƙaunace ni sosai. Bai yarda cewa in faɗa hannun mutum da zai sayar da ni ba saboda kuɗi. Shi ya sa ya tsara waɗannan gwajin, sai kawai ka ƙwala kanka da ƙasa." Kabiru ko ya yi shiru, jikinsa ya yi sanyi. Mai gadi ya ce, "Wannan ba komai ba ne," har sai da mai gadi ya miƙa wa Maryam wani ƙaramin envelope, a ciki akwai hotuna. Maryam ta buɗe wannan hotuna, ba wani abu ta gani ba face Kabiru a lokacin da yake musayar kuɗi da wasu mutane akan cewa a je a yi kidnapping ɗin iyayenta, sannan bayan an ta kawo kuɗin fansa kuma a kashe wannan iyayen nata. Ta yi kuka sosai. Kabiru yana roƙonta cewa ta yi haƙuri ta yafe masa, amma ina. Mai gadi ya ce wa Maryama, "Ki yi haƙuri. Dama ina son hujjoji ne tare da muhimman bayanai, shi yasa na ɓoye kaina a matsayin ɗan sanda, na zo muku a matsayin mai aiki. Mahaifinki marigayi shi ne ya ɗauke ni aiki akan wannan Kabirun saboda ya ga cewa bai yarda da shi ba." Ita dai Maryam har yanzu ta kasa yarda cewa Kabiru shi ne wanda ya kashe mata iyaye. Ta ce, "Kabiru, kai ne da kisan iyayena?" Muryarta na rawa, idonta cike da hawaye. Ya ce mata, "Don Allah ki yi haƙuri ki yafe ni. Ba abin da kike tunani ba." Ta ce, "Ka yi min shiru, ka yi yaudara a gare ni, ka kashe min ahalina saboda kuɗi." Maryama tana cikin kuka ta ce ma mai gadi, "Na gode sosai, na gode da taimakon da ka yi mini." Cikin ƙanƙanin lokaci Maryama ta karɓi duk wani kadarori nata da dangin mahaifinta suka ƙwace mata. Ta dawo da duk wani abin da yake mallakinta. An fito da wasiyar mahaifinta a fili wanda ya bayyana cewa ita ce mai cikakken gado a kan dukiyar mahaifinta. Tana zaune cikin ofishi tana kallon hotunan mahaifinta da ke rataye a bango. Tana murmushi mai rauni. Kabiru kuma aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ya mutu yana nadama ya bari son zuciya ya sa shi aikata abin da ba daidai ba. Darasin wannan labarin shine ainihin halin mutum yana bayyana ne lokacin da yake da iko da kuma lokacin da yake cikin tsanani. Kada ka bari son kuɗi ko girman kai ya makantar da kai.
Ga mutanen da suke ƙaunarka da gaske, aminci da gaskiya da kuma ladabi su ne dukiya mafi girma da ɗan adam zai iya mallaka.